Barkanmu da warhaka masu kallon mu, a barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaran P&B wanda ni Salisu Ibrahim Garas zan karanto. Wani jami'in ɗan sanda ya bindige kansa har lahira a jihar Nasarawa. Gobara ta tashi a wata makarantar allo ta hallaka mutane 17 sannan ta jikata mutane 16 a jihar Zamfara. Hukumar Raya Jihohin Arewa ta Tsakiya wato NCDC ta samu amincewar shugaban ƙasa. An samu gawar ɗan majalisar Anambra da ake yi garkuwa da shi. Rashin wutar lantarki ya jefa dubannan al'umma cikin damuwa a yankin Kaduna da Zamfara. Ministan tsaron Isra'ila ya goyi bayan kwashe Falasɗinawa daga Gaza. Gwamnatin wato Ghana ta rage kuɗin aikin hajji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun mummunar bala'i a jihohin Sudan biyu. Arsenal za ta iya ɗaukan Martinez. Sannan Manchester City da Real Madrid za su yi rige-rige wajen ɗaukan Theo Hernandez. Sannan Napoli ta haƙura da zawarcin ɗan wasan Manchester United wato Garnacho. To yanzu masu kallon mu sai ku gyara zamanku domin jin cikakkun labaran. Wani jami'in ɗan sanda mai suna Dogara Moses da ke aiki a ofishin 'yan sanda na yankin Mada a jihar Nasarawa ya kawo ƙarshen rayuwarsa ta hanyar harbin kansa da kansa. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan sandan yana aiki ne a ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon ta jihar Nasarawa. Saidu sun bayyana cewa jami'in ya harbi kansa ne da bindiga bayan da ya shiga wani ɗaki, sai ƙarar sautin bindiga aka ji yayin da abokanansa suka ruga suka shiga ɗakin suka same shi kwance jina-jina da jini, sannan kuma aka same shi da bindiga a gefensa. Sai dai har yanzu babu dalilin da ya sa jami'in ya hallaka kansa. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Nasarawa wato Rahman Nasal ya shaida a yayin tabbatar da al'amarin. Rahman ya kara da cewa rundunar na ci gaba da gudanar da binciken gano musabbabin da ya sa jami'in ya yanke wannan ɗanyen hukunci na kisan kai. Wata mummunar gobara ta tashi a wata makarantar Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Ƙauren Moda, wato Ƙauren Namoda ta jihar Zamfara, ta hallaka akalla ɗalibai 17 tare da jikata wasu 16. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa gobarar wadda ta fara ci daren wato ranar Talata ta ɗauki sama da awanni 3 kafin a samu a shawo kanta, wanda duk da haka ta yi sanadiyan asarar wato rayukan mutane na ban tausayi. Wasu mazauna yankin sun ce gobarar ta fara daga wani wurin da ake ajiyan katako wanda ake kira da kara a yankin, sannan ta zabura har cikin ɗakin karatun makarantar Malam Gali inda sama da mutane wato ɗalibai 100 ke taruwa. Sun ƙara da cewa wato bayan an ceto ɗaliban an yi tunanin babu kowa a ciki, amma daga bisani da suka dawo bayan an kashe gobarar sai suka fara ganin hannaye da ƙafafuwa na mutane da wato suka ƙone ƙurmus ta yadda ba za a iya gane kamanninsu ba. A cikin makon nan ne shugaban Majalisar Dattawan Najeriya wato Godswill Akpabio ya sanar da amincewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan batun samar da hukumar raya jihohin Arewa ta tsakiyar Najeriya ko kuma a ce North Central Development Commission wato NCDC da zumar inganta tattalin arzikin al'ummar yankin da samar da ababen more rayuwa ga al'ummar yankin da suka sha fama da hare-hare da kuma tashin hankula a daidai wannan lokaci. Jihohin da wato sabuwar hukumar na NCDC za ta dubi matsalolinsu su ne Kogi, Neja, Kwara, Benue, Nasarawa da kuma Filato. Sanata Stephanus Gyang da ya wakilci wato Filato ta Arewa a Majalisar Dattawa da ta shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023 ya ce sun yi tunanin a kirkiro da hukumar ne ganin yadda yankin ya samu koma baya.
An tsinci gawar ɗan majalisar jihar Anambra Justin Azuma mai wakiltar wato ƙaramar hukumar Onitsha ta Arewa a gundumar ta farko. Gidan talabijin na Channel ya rawaito cewa haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar ne suka gano gawar a wato a gadar wato Second Niger Bridge. A watan Disamban da ya gabata ne aka sace ɗan majalisar a birnin Onitsha. Bayan shafe makonni ana bincike, jami'an tsaron daga Abuja suka kama wasu mutane da ake zargin da cewa su ne suka sace ɗan majalisar, inda suka kai jami'an tsaro inda suka jefar da gawar Mr. Azuka. Wannan shine karo na biyu da ake sace ɗan majalisar jihar Anambra kuma ake kashe shi a shekara baya-bayan nan. A shekara ta 2022 ma an sace wani ɗan majalisa mai suna Oke Okoye, inda daga baya kuma aka kashe shi a wani yanki na jihar. Al'ummomi da dama na jihohin wato Kaduna da Zamfara ke zaune cikin duhu sakamakon rufe hanyoyin wutar lantarki da ma'aikatar na kamfanin sadar da wutar lantarki na Kaduna wato Kaduna Electric suka yi. Ma'aikatan dai sun ce sun ɗauki matakin ne don nuna rashin jin daɗinsu da aka kori ma'aikata 900 da hukumomin kamfanin suka yi ba tare da biyan su haƙoƙinsu ba. Matakin ɗauke wutar lantarki ya haddasa wahalhalu ga dubbin masu sana'o'i wanda ke dogaro da wutar lantarki wajen gudanar da harkokinsu. Ma'aikatan kamfanin na Kaduna Electric sun ce za su maido da wutar ne kawai idan kamfanin ya yi abin da ya dace na biyan mutanen da ya sallama haƙoƙinsu, idan ma ba zai dawo da su aiki ba. A nasa ɓangaren, kamfanin na Kaduna Electric cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce ma'aikata 450 ne ya sallama ba 900 ba kamar yadda wato ƙungiyar ma'aikatan ke ikirari. Kuma ya ce ya ɗauki matakin ne sakamakon matsalar rashin kuɗi da aka wato kamfanin ke fuskanta. Haka kuma kamfanin ya baiwa mutane haƙuri sakamakon kwanaki da suka yi ɗauke wato kwanaki da suka yi da babu wutar lantarki a wato a jihar baki ɗaya. To yanzu kuma masu kallon mu sai labaran ƙetare. Ministan tsaron Isra'ila mai tsatsauran ra'ayi Israel Katz ya ba da wato ya yaba wa shawarar Donald Trump na kwashe Falasɗinawa daga Gaza, yana mai cewa za a ƙyale su su fita salum alum. Israel Katz ya shaida wa wato sojojin ƙasar cewa su tsara yadda Falasɗinawan za su fice daga Gaza salum alum. Ya bayyana shawarar Donald Trump a matsayin kyakkyawa. Falasɗinawa da dama suna nuna wato ƙwarin gwiwarsu na ci gaba da zama a Gaza duk da ruguza musu gidaje masu yawa da Isra'ila ta yi a tsawon watanni 15 da aka yi hare-hare ana kai musu a ƙasar nasu baki ɗaya. Gwamnatin Ghana ta sanar da rage kuɗin aikin hajjin shekara ta 2025 daga CD 7,500 da zuwa CD wato daga CD 75,000 zuwa CD 62,000, wanda ya yi daidai da dala 4,130. Wannan na daga cikin matakin cika alkawarin da shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda ya sha alwashin rage kuɗin aikin haji domin ƙara samar da sauƙi ga musulman Ghana wurin gudanar da aikin haji. A makon nan da suka gabata ne dai shugaban ƙasar ya aika wata tawaga zuwa ƙasar Saudiya domin sabunta tattaunawa da hukumomin ƙasar kan tsare-tsaren aikin hajjin bana, ciki har da batun kuɗaɗe. Matakin na zuwa ne daidai lokacin da wasu ƙasashen ciki har da Najeriya suka yi ƙarin kuɗin aikin hajjin bana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa jihohi biyu a yankin kudancin wato Sudan na dab da faɗawa mummunan bala'i bayan da wato saƙon rikici ya ɓarke tsakaninsu. A makon da ya gabata ne wato fada ya ɓarke a jihohin Kordofan da Kudu da Blue Nile tsakanin sojojin gwamnati da kuma mayaƙan SPLM da ba sa goyon bayan juna.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum 80 ne suka mutu a babban birnin jihar wato Kordofan, inda ake tsare da fararen huluna a kan wato ake amfani da su a matsayin garkuwa. An toshe hanyoyin isar da kayan wato agaji ga ɗimbin mutanen da ke cikin tsananin buƙatar tallafi, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. To yanzu kuma masu kallon mu sai labaran wasanni. Arsenal na son ɗaukan ɗan wasan Inter Milan wato Lautaro Martinez, Manchester City kuma na fatan sanya mai wato mai tsaron baya. Chelsea za ta baiwa Andre Santos dama a kakar baɗi. Arsenal na shirin sayan ɗan wasan Inter Milan wato Lautaro Martinez akan naira miliyan akan naira wato kan dala kan pound miliyan 100. Har yanzu ɗan wasan RB Leipzig wato Benjamin Sesko shine kan gaba wato da Arsenal ke fatan saya a ƙarshen kakan nan. Arsenal ta tattauna da wakilan ɗan ƙwallon wato AC Milan Alvaro Morata a makon jiya wato tun kan ya amince ya koma buga wasan aro a Galatasaray. Manchester City da Real Madrid za su yi rige-rige wajen sayan ɗan wasan AC Milan Theo Hernandez da zarar kowace ta kasa ɗaukar ɗan wasan Juventus. Napoli kuma ta haƙura da zawarcin ɗan ƙwallon Manchester United Alejandro Garnacho saboda albashinsa ya yi yawa. To duka-duka dai ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu tafi bara mu karanto muku kanan labaran. Wani jami'in ɗan sanda ya bindige kansa har lahira a jihar Nasarawa. Gobara ta tashi a wata makarantar allo ta hallaka mutane 17 ta jikata mutane 16 a jihar Zamfara. Hukumar Raya Jihohin Arewa ta Tsakiya NCDC ta samu amincewar shugaban ƙasa. An samu gawar ɗan majalisar Anambra da aka yi garkuwa da shi. Rashin lantarki ya jefa dubunnan al'umma cikin damuwa a yankin Kaduna da Zamfara. Ministan tsaron Isra'ila ya goyi bayan kwashe Falasɗinawa daga Gaza. Gwamnatin Ghana ta rage kuɗin aikin hajji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun mummunan bala'i a jihohin Sudan guda biyu. Sannan Arsenal za ta iya ɗaukan wato Lautaro Martinez. Manchester City da Real Madrid za su yi rige-rige wajen ɗaukan Theo Hernandez. Sannan Napoli ta haƙura da zawarcin ɗan wasan Manchester United wato Garnacho. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen labaran. A madadin wanda suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku bisalam.